Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Yau muna 10 ga watan Oktoba 2024. Kun san zan fara ba da update, na faɗa date da time, saboda maybe wani zai iya gani at the end ya gane ko yanzu aka yi shi, gane cewa bidiyon nan fa out of date ne, ma'ana ya jima. A yau gaskiya maganganun zan gaya mutane ba magana ne masu daɗi ba, za su yi haƙuri. Kuma dangane da in an yi la'akari da abin da na faɗa, gaskiya nake faɗa. Dole bara mu ga dai muna a cikin green. Wannan magana ba ta faɗa haka ba. Dole sai an sa glass. Yawwa, jama'a, mu gaya wa junanmu gaskiya kuma mu aikata gaskiya, sai mu ga gaskiya. Last kusan kwana 5 da ta wuce na zo na muku posting ɗin bidiyo, kuma har bidiyo na nuna muku mun an turo akwai campaign da za mu yi. Wannan campaign ɗin, idan an yi running ɗin wannan campaign, ba wai wanda ya kawo campaign ɗin shi zai ci wannan kuɗin ba, ba ma kuma ni zan tura ma kuɗin ba. Adadin mutanen da suka ci, adadin abin da za a dinga saka musu a cikin wallet ɗinsu. So ba wannan ne fi kona mu rai ba, jama'a, saboda mun fito mu muku social life ba, ko kuma ba ma irin ba kwa irin ganin irin profit namu, ko kuma irin muna irin da irin rayuwa irin trader, shi ne mutane suka raina mu. To jama'a, zan fara bude muku aiki, zan fara bude muku aiki, ku yi haƙuri. A dukkan mentors da muke da su a arewa, mentors nawa muke da su? Nawa ka sani mentors masu baku updates da shauransu da shauransu da shauransu da shauransu? Wannan abin ya ɗaya daga cikin in ban zo a top 1 ko top, zan zo a 2, a sake da ni baya, in sake dawo a top 3, waɗanda sai da aka tura musu da wannan campaign ɗin tun daga Singapore, aka naɗe, aka yi wrapping, aka ce a tura ma wani. Hakan bai ishe ka ba? Matsayin nawa ne bai ishe ka ba koya? Habba, a ce ina da over 28 users, ame 28,000 users ame a TikTok, ina da over 10,000 subscribers a YouTube channel, ina da over 6,000 ame a Telegram, ina da over more than 10,000 mutane suke bibiya ta ame a WhatsApp. Amma a ce wai just 200 users su kasa joining ɗin community na, 200 users su kasa joining wannan community, su tsammanin su mutane idan sun yi ni za a tara ma kuɗin nan, ko ni za a wani abu na ciki. Haba jama'a, bari mu buɗe muku yadda aikin yake. Wato saboda ko ba kwa gani da irin manyan mota ne, ko kuma kaza ne kaza ne, shine yake sa kuke ganin kamar we are not a profitable trader. Ba haka ba ne ba. Idan kana so ka koyar da mutum abu, kar kai mai ƙarya. Idan ya zo, ka gaya masa lokacin da yake zuwa makaranta ba biyansa ake ba. Kada zo ga kana hawa manyan mota da shauransu. Wanda ma ya karatu a academy ɗinmu ya san ina masa wannan huɗu, kuma ya sanya muke yin live da mu. To abin da ya fi ƙona mara, a ce just a ce $500 ne za fa kai je kana da $500, amma dai a lalace kana mutum dubu misali 30, ya kamata a samu mutum 200 a cikin wanda suke suna da. Na san akwai su, na san akwai more than 200 people users da suke da 200 users za su iya za su yi joining din wannan campaign, amma a kasa. Ni ba fa abin da fi kona min rai ba, ba daɗi a ce tun daga Singapore misali a ɗauko abin nan. Ina ɗaya daga cikin mutanen da arewa na tabbatar da na yi proving cewa ina ɗaya daga cikin mutanen da ana da proving zan ci wannan abin. Aka ɗauko, aka zo aka kawo maka. Na kuma muku bidiyo, na gaya muku kuma ga da za ku just ku je ku kawai da kana da 500 a derivatives naka. Idan kana da 500 din, sai ka je ka taba, sai ka sa email ɗinka. Wai mutum da ya ga ya sa email da password ɗinsa, zai sa Google Authenticator, sai dinga wani tunani. Jama'a, mu yanzu za mu iya ɗauko abu da zai cuce ku? Kun san proof ɗin da muka samu before mu fara tallan Bybit? Bari mu fara baku proof ɗaya. Duk exchange yanzu, modern exchange da ake P2P, akwai exchange da kai Bybit kwanciyar hankali zaka je ka P2P? An kori Binance, kun ga an kori Bybit. Sai da muka zauna da mutanen ba suna da cika gaya mana safa da kyakkyawar alaƙa da ƙasar mu, ba su da problem da wannan abun ba, muka fara promoting abun nan. Wai a'a, mutum da ya je ya ga an ce ya sa email ɗin shi da password ɗinsa, wai isa Google Authenticator, sai fara tunanin wani abu. Habba jama'a, ba fa gori ne zan muku ba. Ina tsammanin a arewa dai kafin ka samu mentor mai respecting ɗin da babba da ƙarami modern team ɗin, wallahi da wahala. Ka tuna cewar fa a nan ba fa gori nake muku ba.
Da wanda yake a cikin team ina da wanda yake ba cikin team ina ba, sai dai in bai abin da ce ba, amma wallahi sai ya samu kuɗi. Nan zan zo ne muku recording din project ne, ce ku sai kaza, ku sai kaza, ku sai kaza, ku sai kaza. Ina da expecting zai bada kuɗi. Kowanne mentor ne zai iya zuwa. Kun san da cewa akwai ka ɓata kanka lokaci ko kuma kai ka zo kai ka ga yanzu nan ka dara ka ta kare, ma'ana irin ana respecting ɗinka, a daina respecting ɗinka, ko ka fara kiran project, saboda yanzu da mutane za su rasa kuɗaɗen su. Amma duk da na san da wannan risk ɗin, sai na zo na ce kaza da kaza da kaza da kaza, ana expecting zai ban mutane kuɗi a je a siya. Na san muna da mentors, mai sauran mentors me yasa ba sa fitowa su irin wannan abun? So suna wani na tsoron cewar ba kare zo kira mutane project, a zo a rasa kuɗin nan, a ta mutane zo su yi kaza. Duk da ni ma ina gama ce maka kar ka je ka sai da gidanka, ka sai kaza, ka zo ka siya, ka sa kuɗin da ka fi ƙarfin su. Haba jama'a, abin da ya fi ɓata min rai a ce mutanen da suke bibiyar ka, ka zo da kai wani supporting ba za to yanzu muku supporting yanzu comrade, let's say mu yanzu ka gani ai comrade nake yi, dan ba da kawai mana nake ba, ba zan iya fitowa ina irin wannan maganganun ba. Just na zan yi abu na yi social life na wuce. Yanzu idan comrade ba shi da mabiya baya, wa zai wa comradancin? Ba kuɗin ba ne. Na rantse da girman Allah ba na fitowa social life, amma daga dala 1,000 kai wanda kai dala 50,000 na tsallake wannan abun ne. Sau ni ban zo maka ƙarya ba, da kanan abin da kai dala 250,000 ma na tsallake zan wannan abun. Amma normal ne a ce mutanen ka suna bibiyar ka, a ce su ma suna samun kanan abin da za su samu a ciki. Sai ga rayuwar ta ka tafi albarka, ka zama me, ka zama irin mutanen da ma'aiki ke magana, wanda ya fi kowanne a cikin al'umma masu sanar da Alkur'ani ko wani ilimi da zai taimaki mutane ko wani fiqhu haka. Ka zamo daga cikin wayannan mutanen. Irin yasa muke zuwa mana irin wannan abu. Allah, wannan abu ya bata mare. Sai fa ni ne na zare kuɗi na dala kusan 4,000. Kawai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai na sa maka, sai ka je ka yi rijista, ka yi successfully, kai komai, sai in ce ka ɗan rage 0.5 ma a ciki, ka dawo min da kuɗin ta UID, sai a sake money. Kai, abin is making me, ya make me surprise. Ba zan taɓa manta ba, a cikin mentors ɗin akwai mentors ɗin da ba a kama suna, ya ce min ba wane, in dai za ka ci gaba da yin bidiyon ka da Hausa, to Hausa za su je suna bata ma rai, ba za su taɓa maka komai ba. Ni ko ban yadda ba. Har yanzu jama'a ban yi belief a ce wai mu a Hausa ba mu iya komai ba. Ƙarya ne. Duk abin da za mu yi a gaba gaba ake samu. In iskanci za mu yi, muna a gaba gaba. In karatu za mu yi, muna a gaba gaba. In me za mu yi, muna a gaba gaba. Ba babu. Duk da ta wani fannin ni ba Bahaushe ba ne ba, ina yankin Borno Borno haka ina, amma a cikin Hausa aka haife, tunda yaran ma ba kasafai na iya shi ba. Eh jama'a, bai kamata a ce an irin wannan abun ba. Yana da kyau a ce muna research akan wani abu, amma kar ku damu, kar ku damu. Idan na fara social life, wallahi zan tafi da guns suna security na bina a baya. Wallahi ba za ka samu damar in zo maka wannan abun ba, ba za ka same ni ba a wannan lokacin. Amma ba komai, zan ba ku fara ba ku proof. Ko kun san da cewa akwai project ɗin na siya na kwanan dala 700 da wani abu, ko sai da dala 1,300 da wani abu, sai da ya kai dala 38,000? Dan bidiyo ne mutane ma duk gaba ɗaya wasu suna ganin kamar abin ba haka ba ne ba. To zan zo in ba ku proof ɗin wanda akwai project ɗin da na saka dala 1,000 bai fi da 600 ba, ko dala 1,300. Za ku gani, wallahi yana ba da over $50,000. Zan zo sa muku bidiyon tun da haka kuke so. Ko zan dinga fito da manyan motoci, shikenan na zama mentor na gaskiya. Ah, ya zama mentor na gaskiya. Ƙarya ne. Duk wani mentor da yake arewa, na gaya muku, ko wane ne shi, ina da respecting ɗinsa, komai kankantarsa, komai girmansa, amma bai sai kalle mai ce musamman muke ba. Kuma ina jin before ma ya zo muka zo. To me ne kuma social life? Yara ƙananu su suna ɓata tunanin ku ko suna nuna muku fake life kawai. At the end dai akwai wani project mai suna Moondoge, ba za mu fasa ba. Kun san wifi abin da ya mana, sai da ya ba mu kusan more than 7, ya kai kusan 908%. To shi ma Moondoge insha Allah, Moondoge zai wannan abu insha Allah. Yana ne yanzu a 0.15, 0.19, 0.2. Shi ma za mu saya shi haka. Shi ma, are you ready? Good to go. To wannan project din ya fi guda kusan 30. Ku bari in zo muku bidiyon ka muku proof din wanda za ku je ku siya, sai ku je ku siya insha Allah, kuma zai ba mutane kuɗi. Allah ya sa mu dace.